Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. A har kullum kamar yadda kuka sani, ni ne naku Nasiru Rabiu wanda nake gabatar da shirin Rayuwata. Alhamdulillah, a yau a interview mu interview ce ta musamman, kusan zan iya cewa a cike take da labari na ƙalubale da kuma jarrabawa irin ta rayuwa, wanda duk wanda yake kallon wannan shirin, musamman wanda ya zo kallon wannan interview ta yanzu, idan ka bi wannan shirin har ƙarshe zai ƙara maka imani, musamman ga wanda yake da aure ko yake shirin yin aure, ko wadda take da aure ko take shirin yin aure. Za ku ji labarin rayuwa wanda ya faru da wannan baiwa Allah, wanda ta jure, ta yi haƙuri, ta yi iyayenta, Allah kuma ya nuna ikonsa a kanta. Ta yi aure har sau huɗu, ta tafi ƙasar waje har sau biyu, duk dan ganin ta ga ta rufa kanta asiri. Za ku ji daga bakinta idan kun biyo mu a cikin wannan shirin na wannan lokaci. Na san masu kallon mu za su so su ji farko, menene cikakken sunanki?
To, da farko dai sunana Mai Jidda Abdullahi Usman, wadda aka fi sani da Jidda 'yar mamanta.
Kin yi da na sanin faruwarsa, ko kuma za a iya cewa kusa yana ɗaya daga cikin abin da ya jefa ki cikin ƙaluballukan da kika shiga a rayuwarki?
Akwai.
Menene abin da ya faru?
To, abin da ya faru a lokacin kaman ka, mun ɗan, kaɗan na ɗan taso ina ɗan shekaru dai ƙaranci.
Na'am.
Na ɗan yi ƙiriniya haka ta irin ta gida, irin iyaye su ce maka ga abin da kake so suke so ka yi, kai kuma ka ce ba shi ba, ga abin da kake so ka yi.
Na'am.
To, wannan shine kuskuren da na yi a rayuwa ta, wadda a lokacin ni gani nake kamar in sun ce in kaza, na ce musu a'a, ni ga abin da nake son na yi, gani nake yi kamar ba kuskure ba ne, sai daga baya. To, daga baya kuma da na gane kuskure na, sai na yi ƙoƙari na gyara gaskiya. Ba na sake kwatanta irin wannan kuskuren a baya.
Masha Allah.
Shine dai kuskuren. Lokacin iyaye, misali na taso ina shekaru ƙalilan.
Na'am.
Iyayena, babana ma in ce ya so a lokacin na ɗanyi, duk da ba shi da wani ƙarfi sosai, amma ya so in ɗan yi karatu.
Na'am.
Sai na bijire akan ni aure nake so, ni aure nake so. Shi kuma bai so hakan ba, ba don komai ba sai yana ganin kamar shekaruna bai kai haka ba. Kuma yana so ko yaya, tunda ni ce ta biyun babba a gidanmu, a mata ma ni ce babba. Yana so in ɗan yi karatun da zan iya taimakan shi ko tallafa masa.
Masha Allah.
Amma gani nake a lokacin rawar kai da ƙiriniya, ni a'a ba zan yi karatu ba, ni aure, ni kaza, ni kaza.
Masha Allah.
Shine maƙasudin da ya sa, shine kuskuren da nake ganin wanda ban riga da na fara ba iyayena goyon bayan in yi karatu ba. Na ce ni aure nake son na yi, to silar hakan ya zama kuma auren na kafe akan aure nake son yi. Ƙarshe kuma auren shi ya zama kamar jarabawa ta ko ƙaddara ta.
To, menene ya faru tun da kin shigo da magana aure, kafin na miki tambayar jarrabawar? Yana cikin kamar jarrabawar da kika shiga kenan?
Eh, aure shine jarrabawan ma gaskiya da na shiga sosai sosai.
Na'am. Na'am.
Na shiga jarrabawa, na yi aure, na yi aure, na yi aure.
A in kin ce kin yi aure, kin yi aure, kamar ba sau ɗaya kika yi ba kenan?
Ba sau ɗaya na yi aure ba gaskiya.
Kin yi aure kamar sau nawa?
Kamar sau huɗu na yi aure.
To fa.
To, silar auren dai na yi ɗaya, na yi, na kuma, na kuma. Daga ƙarshe dai na ga jarabawa ta ce a haka kawai bari na gaji da auren. Na zauna zan ta auren ne, kuma shekaruna ba su kai ɗin a ce kamar ni a ce ina aure ina kuma ina kuma ba. Na ce ina haƙura da aure. Ƙarshe na ce zan irin ƙetara kamar ƙasashen waje haka. In je in nemi in aiki saboda kamar in rufa kaina asiri kuma in haƙura da layin aure.
To, na san da yawa daga cikin masu kallon mu Suna jin labari ana cewa akwai matan da Allah yake musu jarrabawa ta kamar aure ɗaya, biyu, uku, huɗu, har ma akan samu wanda suka yi sau biyar. Za a iya cewa wasu sukan ce na farko kusan shine kuskure ko kuma ana yin sa a matsayin ƙaddara. Amma in ya wuce ɗaya, biyu kuma za a iya cewa kamar akwai laifin ita matar. Me za ki iya ce mana wurin kare cewa ƙaddara ce take jawo haka, ba wai laifin, ba kamar laifin matan ba ne ba? Kina da wani abu da za ki ƙara ko za ki ɗan ba mu labarin irin kaɗan kaɗan daga cikin irin yanayin yadda kika zauna da mijinki na farko, na biyu, na uku har zuwa na huɗu? Akwai wani darasi da ya riƙa faruwa a wannan abubuwan?
A gaskiya akwai. Mijina na farko kusan ni na so ma mu rabu.
Mm.
A taƙaice saboda mu mata, mace tana son namiji mai kulawa da ita, kaza ya kaza da soyayya.
Mm.
To sai na kasance shi kuma wanda na aura ɗin kaman ba ɗan zamani ba.
Mm.
Baya magana, baya kaza a gida ma haka sai mu kasance in za mu wuni ma mutum ba wanda ya ce wa kowa ƙala ba tare da wai faɗa ko wani a'a, kawai shi haka wannan ɗinsa yake, haka halin shi yake da sauransu.
Mm.
To daga ƙarshe ni kuma ina ganin kamar ina da na riga na san gari da dai wayewa ta daidai gwargwado zan zauna ba magana ba soyayya ba waye ba kaza. To gaskiya a lokacin ni na ce ma kusan kawai na haƙura da kuma wata alaƙantuwa ta can gefe da ita ma ta taka rawar gani kusan wajen rabuwa ta da shi.
Mm. Na farko kenan.
Na farko.
To kuma na biyu fa?
Na biyu shi kuma ya aure ni ne don mamana ta yi zaman Saudiyya.
Na'am.
Ta yi zaman Saudiyya shekaru da ɗan yawa, kusan 10 zuwa 20. To bayan ta dawo sai na yi na biyu.
Mm.
To na biyun shi kuma sai ya aure ni saboda yana tunanin babata kamar ta yi zaman Saudiyya tana da kuɗi, ni 'yar hajiya ce, zai aure ni.
Mm.
Ka gane?
Za a samu kuɗi.
Za a samu kuɗi.
Na'am.
To daga baya da bayan ya auren sai ga ai ba wannan layin ba ne.
Mm.
To da kansa kuma nan ma ba a daɗe ba aka rabu.
To fa.
Shi kuma na uku ba ma ɗan nan garin ba ne ba, ba ɗan Kano ba ne, ma'aikacin kwastan ne ya aure ni, ya kai ni can garin da yake aiki can gaban Sokoto birnin Kebbi.
Mm.
Ya je ya kai ni wani ƙungurmin guri ya ajiye ni, ya ajiye ni ba kowa gurin kamar irin barrack ɗin nan ne amma na cikin jeji.
Mm.
A lokacin dan da iyayena ma ba su zo auren ba ni na dage a lokacin saboda ina son auren saboda rayuwa ta ɗan mun matsin da yanayin kawai dai in ɗan yi auren saboda ina ganin zan samu kamar 'yanci na na ɗan wani wannan.
Lokaci.
To daga baya bayan ya kai ni wannan guri ni kuma na ga ba zan iya zaman wannan gurin ba, guri jeji in ya ajiye ni ma still in zai fita zai rufe ni waye waye.
Kamar ya zai rufe ki?
Ya ce ba zai auri mace ya ɓatta ta yi mu'amala da sauran mutanen cikin gurin ba.
Mm. Na'am.
Kawai sai dai ki zauna ke kaɗai ko ai ba mu'amala ce ta wai yana ƙaunata ba, komai sai dai in a ɗakin.
Mm.
In abu ne toilet ne ya kama ni ko bayi a harabar gurin sai dai in fito abin da zan kora ruwa ya fito ta ƙasan ƙofa.
A'a, kan ba banɗaki?
Babu. Banɗaki dole sai na fito na shiga na general ɗin cikin barrack ɗin na cikin gurin.
Mm.
Ka gane? To shi kuma kwata-kwata ba ma ai fitowar ce ba zan ba.
Na'am. Mm.
To shi yasa nan ma na to na ce ina ba zan zauna ba. Ƙarshe dai ma wayata na siyar na gudu. Saki ma dai sai a waya a kai.
To fa.
Na huɗu shi kuma shine wannan kusan na ƙarshe. Bayan na yi na ukun gari ya mun zafi na tattara duk abin da na sani nawa na saida. Na ce ni zan tafi irin kamar Saudiyya ko ƙasashen Larabawa nan in yi aiki kawai na haƙura da aure.
Mm.
To bayan na je nan ma an yi gwagwarmaya na dawo.
Kin je ina kenan?
Na je Egypt, na je Iraq na yi aiki.
Irin kamar aiki da ake tafiya wanda za a iya cewa kamar aikatau kuyi aiki gidan Larabawa ko Turawa?
A'a, aiki ne na kamfani.
Ok, na'am.
Aiki ne na kamfani aka ɗauki na tura na dama ƙasa biyu na tura.
Mm.
Na tura da Saudiyya da Iraq. To a lokacin sai Saudiyya sai ta fara fitowa.
Na'am.
To bayan na tura aikin ban sa aikin ba, bayan na sai da komai nawa na sa aikin sai na gaya wa mamana.
Mm.
Gashi ina son zan tafi ni na haƙura da aure da kukana.
Mm.
Nan dai ta yi addu'a. To bayan Aiki na ya kusa fitowa na zan tafi Saudiya in aikin. Kawai mama na aka je aka ce ai in aka ban mace iskanci take waye waye. Wallahi tallahi saura sati 2 in bar ƙasan nan. Mama na ta tubure. In dai da ranta ba zan tafi ba, waye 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 waye. Na ce to. Sai na je na sami wani Malam Aliyu kawuna, kusan ɗan uwana ne sosai. Nake ce masa zan yi tafiya amma mama na ba ta so. In ka gaya mata za ta iya ji. Amma shawara ka nake nema. Sai ya ce min in dai shawara ta kike nema zan gaya miki abu biyu.
Mm.
In dai kika yi shikenan, in kuma kika yi saɓanin haka to duk abin da kika gani ni babu ruwana.
Mm.
Yace na farko ki je ki durƙusa ki gaya mata duk abin da kike so, kina son ki tafiya saboda aure kaza kaza ya ƙi yiwuwa. Idan na farko kenan. Na biyu, idan ta ce ba ta so kawai ki haƙura da tafiyan nan. Kar ki kuskura ki bar ƙasan nan babu izininta. Sai na ce to shikenan. Da safe ranar da na gaya mai ce gobe ki yi, na ce to da safe muna karyawa.
Mm.
Na ce mata mama kin ji kin ji ki yi haƙuri na biya aiki ban sanar da ke ba, ɓacin ran ban sanar da ita ba, da ta ma yi fushi daga baya ta yadda, daga kuma bayan aikin still ya fito ta ce nan ma bata yadda ba bayan an ce ai ka ta banni waye waye. Na ce mama ki yi haƙuri ina son in tafi ne saboda in huta da wannan aure-auren, in na zauna mazan za su ganni za su ce suna so.
Kuma dole ki sake yi.
In na ƙi a ce ka ƙi aure, in na yi a ce ai ta ƙirgawa. Na ce ni mama na haƙura, ki yi haƙuri ki banni na yi tafiya.
Mm.
Sai ta ce min in dai ni na haife ki wallahi ba za ki je ba.
To fa.
Gashi an biya kuɗi tafiya saura sati 2 na da komai. Na ce yanzu to mama kuɗin da aka biya fa? Sai ta ce a ban musu. Na ce to ga lambar wadda ta yi min aikin, waɗanda suka min aikin gaya musu. Ta kirawo su. Ni ce mahaifiyar wance, wallahi tafiyan nan ba za ta yi ta ba kaza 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 kaza, in dai ni ce waye waye a batta. To kuɗin da aka biya, kuɗin da ta biya fa ai ba za mu da mata da shi ba, sai dai mu ɗoro wani aikin ta, ta yi asara.
Mm.
Baban mu ta ce ta yadda. Na ce to shikenan. Na haƙura na dawo gida, na haƙura na ci gaba da mu'amala ta a gida yau da kullum yau da kullum. Kawai bayan wata 2, ba a yi ma wata 2 ba, tunda tana nan ta dawo daga Saudiya, tana nan Najeriya, tana wani gidan ne tana aure, ba a gidan babana take ba. Bayan wata kaɗan sai na zo gidan babana sallah, zan yi sallah da yamma. Kawai ina tsakar gida muna fira da matan babana da ƙannena. Kawai sai aka kira ni. Ke ce Maijidda Abdullahi? Na ce eh. Muna miki albishir, kin yi apply aiki Iraki? Na ce eh. Na ce Iraq kuma ko dai Egypt? Suka ce eh ai duk ɗaya ne, duk kamfani ɗaya ne. Saboda haka muna taya ki murna a mutum 62 ku biyu da ke da wata Aisha a Kaduna. Aikin ku ya fito komai da komai, tashin ku rana ita yau.
To fa.
Tashin ku rana ita yau.
Mm.
Kawai sai na ji ina gumi, dama a tsaye nake na riƙe taga, na riƙe wani window, kawai jikina ya kama rawa.
Mm.
Na ce a'a ni ba zan yi tafiyan nan ba, mama na ba ta so. Sai suka ce to in dai ba za ki ba sai kin biya miliyan 8.
Eh?
In dai kika ce ba za ki tafiyan nan ba, an turo miki ticket, an yi miki komai, gurin kwananki komai a can, an iƙama ki komai an buga miki. Mutumin ma ita mun faɗa wanda ikira daga migration.
Na'am.
Ke maimakon ki munna ma mutane ga su nan da kuɗi ma suke sa aikin sun ki samu, amma ke ku biyu kuka samu a mutum 60 a Najeriya, amma ki ce ke ba za ki ba. Na ce ni dai ba za ni ba, mama na ba ta so.
Mm.
Sai suka ce to gaskiya in dai ba za ki je ba to sai kin biya kamfani miliyan 8. Ko 5,000 ba ni da ita. Na jikina ya ɗaurawa, na ɗaurawa, na rasa to me zan. Na ce wa matan babana anti kin ji kin ji kin ji. Ta ce to yanzu ya za a yi? Sai na ce bari in kira babanmu. Babanmu ma tana hanya, ba zan manta ba, ta sun je Nijar, na kirawo ta. Mama ta ce na'am. Aikin san aikin nan dama ƙasa biyu muka sa, eh ɗaya ta fito Saudiya kika ce ba za ni ba, eh to wasu ma sun kuma fitowa. Sai ta ce to ya yanzu me kika ce musu? Na ce ni na ce musu ba za ni ba. Kuma sun ce in dai ban je ba sai an biya su miliyan 8. Iye, na ce i. Sai babanmu ta ce to za bari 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 ina hanya, bari in na sauka zan kira ki. Suna sauka ta kirawo ni.
Turo min lambar waɗanda suka kira ki. Na ce to, na tura mata. Ƙarshe ni babanmu ta zo tana lallaɓa ma akan tafiyar, ina ba na so ni kwata-kwata a lokacin tafiyar ma ta fita daga raina.
To me ya faru bayan kin je ƙasar?
Na je, tafiya ta zo na yi ta. Na maganar Malam Aliyu ba zan taɓa manta ba. Ne sallama da iyaye da 'yan uwa. Wallahi mamana a Abuja za mu tashi, har Kaduna ta kai ni.
Allah sarki.
Abin da ba zan taɓa mantawa ba har yanzu in na tuna ina farin ciki. Sanda za mu tafi ta iya Kaduna, dama a nan muka tsaya muka karɓi komanmu na tafiya. Mamana na fito muka yi sallama, wallahi sai da ta dafa kaina. Mamana ta dafa kaina ta mun addu'a, ta mun addu'a, Allah ya haɗa ki hannu na gari, Allah i taimake ki, Allah i kaza, ta mun addu'a. Nan dai muka shige muka tafi. Bayan na je dai, wallahi tun da na je ana wai ana shan wahala ko ana kaza, ana haɗuwa hannun mutane banza, wallahi ban haɗu da shi ba.
Masha Allah.
Wallahi ban haɗu da shi ba. Dan na rantse da Allah gurin inda na yi aiki, inda kika wasu 'yan ƙasashe ma har tambaya ta suka ringa yi. Irin yadda komai za a kira ni ɗin nan a bani kyauta ko a ce a zo gurina a bani kaza. Wata 'yar Indiya ba zan taɓa sai ta tambaye ni wai na san su ne, komai sai su ce ni, komai sai su ce Jidda, eh, komai sai su ce Jidda.
Kamfanin.
In abu ne za a bayar wa ɗan ɗakin mu. Wata mama muna ce mata maman gidan da muke, ita ce za ta kira kowane ɗaki, ta kira ku ta za ku komai komai ta ce Jidda komai. Sai da suka ce wai ke, suka tambaye ni da Larabci, wai ke, wai wannan maman ta san ki ne, komai ke, komai ke, kan ta ba mu abu ɗaya ta baki uku, ko abinci za a ci sai ta ce a zo a ci. Da haka dai wallahi ne ta rayuwa ta ban taɓa samun wata mushkila ta wai wani ba daidai ba ko namiji ko waye, wallahi ban taɓa samun wannan ba. To kuma sai daga baya garin tunda sai muka je a zamanin a lokacin sanyi. Bayan mun je a lokacin sanyi garin, sai sanyin garin kuma sai ya dinga taɓa ni. Sanyin garin ya ringa taɓa ni, ya ringa taɓa ni, na ringa rashin lafiya. Na rantse da Allah kuɗin da na ci a can ya fi miliyan 5.
Kuɗi?
Kuɗin da na ci a can, da wanda na samu da wanda ban samu ba, da wanda kamfani ya dinga min ɗawainiya, aka kwantar da ni a asibiti. Sanyin garin ya taɓa huhu, huhuna ma ya taɓu saboda ko ina AC. AC su ma ba irin ta nan wai mai iska ba. Su kawai sanyin ne da ka tsaya kusa da AC su zaka ga sanyin ne ma kawai ike fita. Shi ba wai iska ko waye ba. To banda wannan AC, banda sanyin garin, AC har a ban ɗaki, AC har a toilet in kika shiga. Na in za mu irin wanka ko waye sai mun je can asalin controller ƙasa mun sa an na sa an kashe min na ɗaki, na ban ɗaki, sannan zan iya wanka.
Saboda sanyi.
Saboda sanyi. To shine sanyin ya taɓa ni. Shine silar dawowa ta ina rashin lafiya, na yi jinya na ma warke. Nan dai mama na hankalinta ya tashi, ta ce a dada ni kar in mutu a can waye waye, tunda an ga na kumbura, komai nawa ya canza. Ba da ma suna da manyan likitoci da magungunansu ba irin na nan ba. Da gaskiya a Najeriya ne, Allah ya ji gan Jidda. Da tuni na mutu don kuɗin da na ci ba mu da shi, ba mu da dalilinsa. To nan ma na fuskanci wannan ƙalubalen na dawo. Bayan na dawo sai wannan mijina na ƙarshe yana jin na da ɗan unguwanmu ne, amma irin ba wai wani dama magana kawai muke ba, sai na ya ji na dawo sai ya ce shi ram ya haɗu da ni yake so waye waye.
Na huɗu kenan.
Na yawwa. Ashe shi ba a san a ɗau lokaci tunda na dawo kawai a yi aure, da haɗuwanmu da auren da mutuwa duka wata 3. Ashe akwai auren wata da zai yi, aka rushe auren. Yayarsa ta rushe auren. To daga baya yana gani na sai aka ɗora akan wani aurensa da aka rushe. Tunda dama ya yi shirin auren wata, ya ce a shirye yake, ashe da akwai wani shirin. Aka yi aure, yana ganin na je wata ƙasa, kaman na je wata ƙasa na taho da kuɗi kaza kaza, bari ya aure.
Kina nufin kamar auren jari kenan ko me?
Eh yauwa, yana tunda na je wasu ƙasashen na yi aiki.
Eh, amma to ke ya aka kike tunanin kamar ko yayi haka ne saboda ko yayi auren jari ko wani abu? Ya nuna miki ne a zahiri?
Nuna nuna ma.
Ta yaya?
Aure na da shi kwana 3.
Na'am.
Ya ce in ce wa mama na ta ara mai 500,000.
Kwanan ku uku kawai.
Kwanan mu 3 kawai.
Na'am.
To wanda ko ya aure ka zai ce ka ce maman ai mama na tana da kuɗi. A yanda ice tunda gani ake yanzu 'yan Najeriya duk wanda i zaman Saudiya ai mai kuɗi ne ko?
Na'am.
To ai ta yi zaman Saudiya, ai tana da kuɗi. Na ce ni ma na dawo daga kaza ƙasar waje.
Ga ke kuma kin dawo daga ƙasar waje.
In ce mama na ta ara mai 500,000. Na ce ai kai ma surukarka ce?
Ka kira ta da kanka.
Ka kira ta da kanka. Ka kira ta da kanka.
Eh.
Ka daina, ka kira ta da kanka ka gaya mata, ta yi ma ta ƙara maka.
Na'am.
Ya ƙi kira. Still ba a yan satuttuka wannan ma ice a aro mai 150,000. Haka dai haka dai in na ce kira ya gaya mata sai ya dinga ɓata rai, ni ba na son mama na ta mai abu.
Mm.
Na ce to ni mama na ta kanta take, aure take a wani gidan, ta kanta da 'ya'yanta take, ta ya za a yi ta ibi kuɗi, ta ba kuɗi ne da ita ba, ta dinga baka. To tun daga sannan shi ba na son mama na ta mai kamar ta taimake shi. Ba son sa nake ba. Ƙarshe ma dai daina ma zuwa gidan yi.
Kamar yaya?
Tun da aka yi aure ina jin na rantse da Allah bai fi kwana ni da shi na in ran kwana na ya zo bai fi kwana 30 muka yi da shi ba. Ya zo gida.
To gidan gidan haya ne ko kuma sai ya bar miki gidan da komai?
Gidan haya ne. Sai ya ban mun. Sai ya ban mun, sai ya daina zuwa. Ni kuma baƙin ciki kwana 30 sai in kira gida. Sai in ce miji ya gudu.
Gashi kuma dama ana ganin kin yi aure ɗaya, biyu, uku, wannan na huɗu.
Gashi yauwa biyu wasu akwai waɗanda ma suka gayan wallahi ba zama zan ba.
Mm.
Ba zama zan ba. To in na tuna wannan in zauna a ɗaki in gurin in ce to ba zama zan ba. Bari dai in zauna. Ya tafi kwana ɗaya biyu ran kwana na tun ina girki da shi ran kwana na har na daina. Zan ɗan unguwanmu ne sai na dinga wani plan saboda in san a yaya rayuwarsa take, yana nan ko baya nan, sai in kira gidanmu ƙanwata, ki je gidansa ki ga yana nan, ki CID ba wai ta je ba.
Mm.
Dan bayan layinmu ne.
Eh, ta ɗan duba dai shawagi.
In yana a ce yana nan an gan shi, an yi waye an gan shi. Ashe ma albishirinka a lokacin nan ma still ban fi wata ɗaya da ƴan wani abu ba saura sati 2 da saura 'yan satuttuka nan ma bikinsa da wata.
Ya shiga wannan wata gwaramar.
Ya shiga wata gwaramar.
Maza, maza, maza mutanenmu.
Ya zo ya ce ba wajen satin sa biyu bai zo ba.
Maza, eh, namiji ne wannan.
Wajen satin sa biyu bai zo ba. A ran na uku sai gashi ya zo da magariba zan kunna maganin sauro a falo.
Mm.
Ya zo ya zauna a kan kujera in zo muyi magana. Ni kuma ina cika da batsewar ko satin ka nawa baka zo ba na zo na tsaya ki zauna na ce a'a gaya min da abin da zaka ga.
Irin dai wannan rikicin naku na mata.
Zauna. Eh zauna na zauna a gefen kujera. Yau kwanan mu nawa? Na ce masa watan mu biyu da ɗan wani abu. Gidan nan nake so.
Eh?
Eh. Sai na ce masa wani zaka canza mana? Sai ce min a'a kawai buƙatarsa nake.
Mm.
Sai na ce to ni kuma ka kai ni ina? Sai ya ce min ki tafi gida. Sai na ce in tafi gida a matsayin me zan tafi gida? Eh ki tafi gida kawai zaman namu ne ni na kasa ganewa tunda har ba za ki iya sa mahaifiyarki ta taimake ni ba. Kin ga ba amfanin zamana da ke.
Mm.
Kawai ki tafi gida. Sai na ce a ni ba zan tafi gida ba. In tafi gida in ce na taho gida ne me? Amma to tun da na yi miki karan na yi miki yakanan na daina zuwa kin ƙi tafiya, na daina baki abinci kin ƙi tafiya. Na rantse da girman Allah kujeruna na siyar nake ci da kaina. Duk dan in zauna nake cin abinci.
Ke cin abinci.
Saboda haka ki tafi gida ga takardar ki na sake ki.
A wannan ranar.
Na yi shiru na ce ka sake ni? Ya ce eh ka sake ni. Na ce ka cuce ni ka ci amana ta. Ka san ba za ka aure ni ba? Ka san ba za ka iya riƙe ni ba? Ka auro ni?
Mm.
To shikenan na gode. To yaushe za ki bani makullin gida? Na ce ai sai dai ka tafi. Bayan ya sake ni kusan wata na 2 a gida.
Kika sa rigima kika ƙi ba da mukulli.
Na ƙi fita to wata 2 na da gida. Ranar da na fito na ce na zo gidanmu ina gaya wa mahaifina ya sake ni sai da wata taimun alasan ya alƙairi.
Saboda me?
Na yi aure.
Ok.
A kan hanya wata ta ganni na taho gidanmu zan faɗa an sake ni. A kan hanya wata ta ganni. Wance ina am ashe kin yi aure. Allah sanya alkhairi.
To fa.
Ba San a lokacin ma zuwa ne in faɗa an sake ni. Kafin in zo in faɗa an sake ni, na ƙi faɗa wa kowa, ni kaɗai zan kulle gida in kwanta. Na kirawo dillaliya ta sai kujeruna nake ci da kaina nake, saboda ba zan iya zuwa gidan mu in ce an sake ni a sati a wata 2 ba. Na ci gaba da zama, na ci gaba da zama. Shi dai sai ya zo ya ce shi lallai mukullin gidansa yake so in fita. Sai na ce zo, na ce daga yau ma in na ƙara ganin ka a gidan nan sai nema ihu a unguwa na tara ma mutane in ce yanka ni za ka yi.
Eh?
Ka zo ka kwashe kayanka, dama kayan sawa ne. Ɗaya bayan ɗaya ka fita da su kan ƙara ganin ka a gidan nan. Ai gida ba naki ba ne, ni na kama haya saboda haka wata ma zan sa. Na ce to su zo. Sun zo. Ina gidan 'yan kawo wata amaryar sun zo. Kai daga ƙarshe dai da ya ga babu sarki sai Allah zuwa gidanmu ya ce yana son in bashi gida. Iyayena suka ce saboda me? Ai su ba su san ma mene tunda ni ban gaya musu ba. Yayana kawai na kira na gayawa. Wane ya sake ni? Amma ni yaya ba zan da gida ba saboda me ki da gida? Na ce yaya ko yanzu abun kunya a buɗe ido kwana kaza na da an kai ni na dawo. Ni ba zan dawo ba. Nan dai na zauna na ci gaban kai hatta kuɗin kujerun duk da na siyan nan ma na cinye yayana ba wanda ya ce kakka gaya wa kowa. In ban da kuɗin ba abin da zan ci zan kira yayana ya ɗan taimaka min da ɗan abin da ya ga shi ma zai iya tunda yana da iyali ba ƙarfi ne da shi ba. Ya taimake ni a haka a haka. Daga ƙarshe ya je gidanmu ya nemi yayana wai mukullin gida ike so na ƙi fita. Yayana ice saboda me? Eh ai a kirawo ni a tambaye ni. Yayana ice to za a kirawo ni. Bai san na faɗa ba. Na kira babanmu na gaya mai ya sake ni amma baba zan fita ba. Ice saboda me? Na ce saboda abun kunya ne ka buɗe ido kai ma yau ka gani na an kai ni na dawo.
Daga wata 2.
Daga wata 2. Nan dai daga ƙarshe dai haka gidan suka ce dole in yi haƙuri tunda ba gidana ba ne in fita in bashi. Bayan an sha darin 'yan zuwa ganin gidan wadda amarya da wata da za ta zo.
To me ya faru kuma?
Sun zo ai sun zo ganin gida. Na ce ai ba gidansa ba ne.
Kika gaya musu?
Na gaya musu suka tafi. Ai ca aka yi ya kawo su ya ce nan ne gidan. Na ce a'a ba nan ba ne. Har da shi ya tsaya a ƙofar gida, ku shiga, ku shiga ku tura gidana ne. Na fito na tsaya na ƙerere a bakin ƙofa na ce baiwa Allah lafiya?
Eh.
Ce ai mu zo mu ga gida. Na ce kin ga kina shigan min gida kin taka shari'a kuma da abin da na ce ban gani ba ke ce. Sai suka fita, ai matan nan taka waye? Ce ni ba matata ba ce, ni ba matata. To wannan dai aka yi ta wannan darin dai suka gaji da zuwa. Ƙarshe dai ta yanda aka yi ma ƙarshe sai da kaya ce sai da ikirawo asalin dillalan
Suka tashe ki.
su suka tashe ni da gida.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani muna tattaunawa da Maijidda Abdullahi wadda take ba mu labari akan irin gwagwarmaya da kuma ƙalubale na rayuwa da ta shiga. Kamar yadda kuka sani, shirin Rayuwa Ta shiri ne da yake kawo labarai kala-kala da suka shafi rayuwa. A wani lokacin za ku ji labari da ya shafi ci gaba na kasuwanci, wani lokacin za ku ji labari da ya shafi ci gaba akan harkar siyasa, wani lokacin za ku ji labari na ci gaba akan harkar mu'amala ta rayuwa. Wani lokacin kuma muna shiga ɓangaren auratayya, wato irin yanayi na ma'aurata da ake shiga irin kaka-kaka irin wannan. Duk wanda ya ji labarin ta zai ji cewa labari ne da yake cike da jarrabawa da kuma wato kin san rayuwa da ake cewa rayuwa haka take tafiya step by step. Daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. To alhamdulillah kusan za a iya cewa yanzu duk kin tsallake wannan siraɗan gaba ɗaya. So me ke faruwa da rayuwarki a halin yanzu? Zuwa yanzu kin tsallake wannan ƙalubalen ko still dai akwai wasu ƙalubalen da suka biyo baya?
Eh to, gaskiya ƙalubalen aure a yanzu dai na tsallake
Na'am.
tunda na dakatar.
Ai ba za a iya cewa kin dakatar duka ba, tunda kusan za a iya cewa akwai wanda suka yi aure fiye da naki kuma suna ci gaba da ɗorawa.
To.
Ai maybe a da ƙarshe za ki iya zuwa destination na ƙarshe wanda maybe shi ne zai nuna miki so da ƙauna da kulawa. Yanzu bari in gaya miki wani abu da baki sani ba. Akwai maza irinki wanda shi ma yana yin aure bisa jarrabawa, ya rabu da waccan, ya rabu da wannan, ya rabu da wannan. To a irin haka wata rana Allah zai haɗa ki da bazawari irin wanda shi ma ya daku. Kin gane nufina?
Kai na da ku ba.
A'a, ana samun maza ma wanda suka daku.
Allah na da ku.
Ina nuna miki akwai mazan da su ma sun daku, ya daku kin daku sai a tsaya a tsakiya. Ke Kin shiga jarrabawa kala kala a hannun wasu. Shi ma ya shiga jarrabawa kala kala a hannun wasu. To kin ga me kuke buƙata? Zaman lafiya da rufin asiri. Za ku haɗu ku rufa kanku asiri. Saboda haka ai maganar ma ki ce kin sha ja layi ma babu ita. Muna miki addu'a.
A'a, shekarun dai da yawa.
Eh, in Allah ya yarda ba za ki ƙara wasu 'yan kwanaki ba. Za ki kira mu ki ce ga aure za ku yi.
A
Kuma masu kallon mu na muku alƙawari. In dai Allah ya sa ta sanar da ni cewa za ta ƙara yin aure. Ko ke a kamfani na ma na Tubeless Photography zan sa a je a ɗauki bikin ma kyauta.
A
Eh, ni na miki wannan alƙawarin insha Allah.
bayan shekara 5?
No, ko gobe. Ai Allah ne mai yi.
Ai abin da yawa.
A wala Allah ne mai yi, ko gobe za mu sa a je a ɗauki shagalin biki da komai, kuma muna miki addu'a da ni da masu kallon mu Allah ya sa wanda zaki a nan gaba shine na ƙarshe.
To,
Wannan shine addu'a da muke miki.
to amin ya Allah.
To za a iya cewa kusan yanzu kin dawo Najeriya kuma kina zaune da sauransu. Akwai wani kasuwanci ko wasu abubuwa da kike yi yanzu?
Gaskiya ba wasu kasuwanci. Sakamakon bayan bari na garin nan, abin da dama plan na so in wa kaina, zan fita in nemo sai in dawo gida in zauna in tsuguna in juya in aure in rufa wa kaina asiri.
Mm. Kin taɓa haihuwa ne?
Ban taɓa haihuwa ba.
Duka aure guda huɗun gaba ɗaya?
Duka ban taɓa haihuwa ba. Ba ni da ɗa ko ɗaya, muna dai roƙo. A gaba, duk da ka ce gaba ko?
Eh, insha Allah.
To a gaba in sha Allah muna addu'a.
Masha Allah, masha Allah.
Ban taɓa haihuwa ba.
Mm.
To abin da dama na so in na nemo in zo in zauna in samu wanda za mu rufa wa kai asiri da sauransu, wanda dai zai riƙe ka amana kai ma ka riƙe amana da sauransu. To sai
Mm.
a haka dama na tafi na dawo. To sai jarabawa ta zo min ta rashin zamana.
Mm. Da kuma rashin lafiya.
A can rashin lafiyar da na yi ta cinye duk wasu abubuwa na da na samu da sauransu.
Mm. Mm.
Ita sai ya kasance ƙarshe an dawo da ni haka hannu kusan ana bahaushe yana hannu rabbana.
Masha Allah. So zuwa yanzu za mu iya cewa kamar akwai wani kasuwanci da kike sha'awar yi misali? Tunda kamar za a iya cewa yanzu ba zai yiwu mutum ya riƙa zama haka ba abin da yake ba. Kina da sha'awar yin wani kasuwanci ne domin ki ga kin tsira da mutuncinki?
Mm. A kasuwancin da nake son yi suna da yawa wanda in na samu jari ka shiga, in shiga kasuwa.
Mm.
Ni bana son in zauna a gida wai in miƙe ƙafa ko in dinga business in dai ba wani shahararren business ba ne da kai ba.
Mm. Na'am.
Haka dai kasuwancin da za ka rufa kanka asiri.
Mm.
In na samu jari zan shiga kasuwa in nemo, in dinga juyawa in kawo gida.
Mm. Kamar me za ki riƙa siyowa?
Kayayyaki haka namu na mata yanzu ai su suka fi tafiya.
Kamar wane irin kayayyaki? Kayan mata akwai abubuwa da yawa.
Gaskiya ni na fi sha'awa kaman kayan kwalliya haka ko,
Ɗan powder haka da ɗan jan baki?
yauwa kayan kwalliya haka na mata na fi sha'awarsu.
Na'am. So za ki iya haƙurin shiga gidaje ne wurin siyarwa ko kuma a online za ki ko kuma ya za ki?
Eh to gaskiya ni mace ce mai kusan jama'a.
Na'am.
Ina da yaƙinin in dai har na ɗauko ko na kawo za a siya.
Mm.
Tunda a bayan ko ba ma a bayan dawowatawa na ɗan yi business ɗin wasu kayayyakin kaman kicin haka, ba ma nawa ba ne, zan karɓo ne.
Mm. Mm.
In ɗan ɗora nawa in saida, ana ciniki sosai. Jari ne, jari ne dama ba nawa ba ne.
To ya aka kika daina jarin? Eh, mai jarin karyewa tayi ko kuma daina baki tayi?
A namiji ne dai na bani sai da kuɗi yana ƙarshe masu kuɗi sun ɓata shi.
A'a, ko dai kin karɓa ne ba kya biya.
Mm-mm, da haka ba ne ba.
Mm.
Shi ƙarshe yana ban misali kaman zai ban kaya na kaza in bashi rabi in aka siyar in bashi ragowar rabin in kuma karɓar wani, haka muke.
Mm. Mm.
Da ƙarshe sai ya nuna shi kawai indai ina son kaya in bashi kuɗi complete.
Yanzu a wannan shiri namu na rayuwata idan muka taimaka miki da ɗan ƙaramin jari, wane alƙawari za ki mana cewa nan da shekara ɗaya in muka bibiye ki za mu iya ganin an samu nasara da ci gaba, sannan kuma kin taimakawa rayuwarki, kin tsare mutuncinki, da kuma ƙoƙarin saita rayuwarki a kan daidai. Kin ce kina so za ki, na tambaye ki tambayoyin ƙwaƙwaf ne don in ji, za ki iya yin ƙaramar sana'a saboda mu a irin tallafin da muke iya yi, muna taimakawa masu ƙaramar sana'a ne.
Mm.
So in ba za ki iya yin ƙaramar sana'a ba kin ga sai dai mu ce ki koma ki je ki ci gaba da Lalube a cikin duhu Allah ya baki iko.
A'a, wani irin.
Za ki iya jurewa da sai da jambaki na 500, 1,000 da sauransu har kuɗi ya kai wani mataki?
To ai ba magana ce ta in jure ba. Shi business da nake yi na kaman kofuna haka da nake karɓuwa a gurin wani da na muku magana, shi 250 50 ne ma.
Na'am. Kin fi sha'awar yin business ɗin yanzu na kofuna ko na wanne kika fi so?
Sai shi gaskiya nake yi tunda ba ƙaram ba babban jari ne da ni ba.
A lokacin nawa ne jarin gaba ɗaya, kayan nawa ke karɓuwa?
Ya danganta da ana amfani ne da leda. Leda ɗaya 20,000, leda ɗaya 20,000.
Na'am.
To in na karɓo zan karɓi leda biyu ko uku sai in bashi kuɗin leda ɗaya in karɓi leda biyu ko in bashi kuɗin leda biyu in karɓi leda uku haka. Ko leda nawa na kawo ana siya.
Ko yanzu kika ci gaba da yi za a siya?
Ko gobe in ƙwarai da gaske.
To, a madadin wannan shiri namu a ƙarƙashin Tubeless Innovation and Skill Center, muna da center da muke tallafawa mata da koyar da sana'o'i, da kuma in mun tsinci wadda muka ga za mu iya taimakawa a lokacin da muke program da ita, mukan ba da irin wannan taimakon.
Na'am.
Kin yi magana cewa naira 20,000 shine leda ɗaya.
Shine leda ɗaya.
Yanzu in na baki 20,000 za ki siyo leda ɗaya, kuma kina ganin za ta iya komawa wani yanayi?
Shine kuɗin. In dai zan juya.
To in Allah ya yarda zan baki naira 50,000 yanzu. Wannan 50,000 da na baki kyauta na baki, taki ce. Ki je ki siyo kayayyakin nan daga gobe.
To alhamdulillah.
Ki kuma turo min bidiyo da hotuna cewa kin siyo. Ni da kaina zan taya ki talla.
Masha Allah.
Idan har kika riƙe wannan jarin nan da shekara ɗaya ya kai wani mataki, ko nawa ya koma, in dai na yi bincike na tabbatar, ni kuma zan ninka miki fiye da wannan kuɗin.
Na gode ƙwarai da gaske. To masha Allah, ina godiya.
Saboda haka ki je ki jajirce. Abin da muke so shine duk ran da Allah ya rufa miki asiri, ko muna raye ko ba ma raye, ke ma ki taimaki wani.
Gaskiya ne wannan.
Ki duba a kusa da ke, ba za ki rasa wanda yake buƙatar taimako na jiki-jiki sosai. So ki tuna cewa wata rana kin taɓa zuwa nan da zummar za ki ba da labari da ya shafi ƙalubale wanda na tabbata ba ki san da cewa za ki samu wannan kuɗin ba.
Haka ne.
Kuma a yanayin da kike ciki yanzu na tabbata za su canja miki rayuwa da yawa.
Gaskiya ne.
Saboda haka ina miki fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya sa a mizani, Allah ya baku, Allah kuma ya amsa miki.
Haka.
Yauwa, ga 50,000. Bismillah.
Bismillah. To, ai ba sai na ƙirga ba.
Ƙirga ki tabbatar ya kai. To ai kin ga bayarwa ne aka ciro kan na ji, ban sani ba ko an ɗan zazzame a ciki.
To ina godiya. Ina godiya ƙwarai da gaske da wannan taimako da tallafi.
Masha Allah. Masha Allah.
Kuma in sha Allahu zan yi ƙoƙari ganin in ci gaba da 'yan kasuwanci na ganin in gani ma gaba. Kamar yadda ka taimake ni Allah ya taimake ni, ni ma na taimaki wasu.
Masha Allah. Masha Allah.
Kuma na gode ƙwarai da gaske.
Masha Allah. To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, insha Allah zan yi ƙoƙari na nemi handle ɗinta na social media wanda ni da kaina zan taya ta tallar abin da take sayarwa, ba don komai ba saboda babban burinmu a wannan shirin shine mu kawo sauyi da kuma a cire wasu daga cikin mutane wanda suke cikin tsananin damuwa daga cikin damuwar da suke ciki, domin ba za mu iya duka ba.
Mm.
Kuma waɗanda suke turo mana matsala ta rashin lafiya, gaskiya ni bana kamar irin isar da saƙo na rashin lafiya cewa a taimakawa wane ko ai kaza.
Mm.
Abin da kawai nake sai in ce Allah ya ba da lafiya. So gaskiya kuma daina turowa saboda ni bana yaɗa hoton wanda sunan wai yana neman rashin lafiya a taimaka mai. Kuma bana maula, kuma ba neman taimako muke yi wai mu ce mutum yana cikin matsala a taimaka mai ba.
Mm.
Farko mu muna yi ne tsakaninmu da Allah in za mu iya. Idan ba za mu iya ba, za mu ba mutum haƙuri. Sannan ba kowane labari muke iya kawo wa social media ba.
Mm.
Sai mun tace, mun tabbatar da cewa wannan labarin zai taimaki al'umma gurin bayani. So kin ga yanzu misali, babban abin da ya burge ni har ya sa na baki dama
Mm.
da na ji labarin ki a farko shine irin yadda kika gamu da jarrabawa wannan aure-auren. Na biyu, kika gamu da jarrabawa ta tafiya kuma ga rashin lafiya. Har kika je har wannan rashin lafiya ta zama duk abin da kika tara ya ƙare. Wanda kin tafi da wani buri a kai, Allah kuma ya kawo sauyi. Sannan abin da ya ja hankalina shine da kika yarda cewa kin yi kuskure a farko, kuma yanzu kina ƙoƙarin gyarawa. To.
To tambayar da nake so na miki yanzu, da kuskuren da kika yi, da duka wannan ƙalubalen da kika fuskanta, yanzu wace irin rayuwa kika fuskanta? Aka ce Maijidda, za a iya cewa wace ce ita yanzu? Wanda ya san ki a yanzu currently, wani irin shaida kike tunanin za a miki?
Alhamdulillah, gaskiya a yanzu ina da kyakkyawan mu'amala sosai tsakanina da iyayena.
Yanzu sun faɗa abu ba kya ɗan
Ba ina babu. Na gaya maka kwana na kaza zan bar ƙasa, mahaifiyata ta ce a'a, inda Maijiddan
Da ne.
Da can can zan ce a ni sai na tafi.
Na'am.
A ni tafiya zan yi, ni ya ga tafiya ta zo ya kaza kaza, a ce ba za ni ba, ni sai na tafi. To daga baya da na nemi shawara kuma aka ban na hau. Kar ki je ɗin in bata yaddan ba, sai na haƙura. Ƙarshe da kanta kuma ta zo ta kai ni har inda zan yi tafiyar, ta min addu'a.
Masha Allah. Masha Allah.
Shi yasa jan hankalin da zan yi wa 'yan uwana mata akan rashin jin magana ta iyaye, don Allah a yi haƙuri, duk wani gigi rawar kai, wallahi lokaci na ɗan wani lokaci ne. Akwai level ɗin da in ka hau aka ce ka yi, za ka ce ba za ka yi ba, saboda lokacin ya wuce. Yauwa, ni ma na hau, ƙarshe na sauka, yanzu ba duk abin da zan, wallahi sai na shawara da iyayena. Mahaifiyata, mahaifina, hatta matan babana da nake tare da su. Duk sai na yi shawara, ko da za a ga rashin daidai na ko daidai na, kawai ni dai zan yi abin da ya kamata in ga na gyara duk wani kuskure na a baya.
Masha Allah. Masha Allah.
Shine.
To, masu kallon mu, duk da cewa zan iya cewa interview namu ya kusan zuwa ƙarshe, amma dai kamar yadda na saba zan ba ta dama ta yabi mutum uku wanda suka taimaki rayuwarta. Na san kina da kamar mutane da suka taimake ki a rayuwa up and down da sauransu. Ina son ki kama sunansu, ki faɗi irin abin alkhairin da suka yi miki. Kamar yadda kika ce akwai wanda ya zama miki sillar gane cewa kin yi kuskure wurin mu'amala da iyayenki. So me za ki iya cewa akan wayannan?
Kamar mutum uku, in aka cire iyaye ko har da su? Ka san a yabo dole a ce ka yabo uku, dole za ka sa iyaye, ban da su ko har da su?
Iyaye ki sa su a mutum ɗaya, to ƙara mutum biyu bayan su.
To gaskiya da farko ina gode wa iyayena, ina gode musu, ina yi musu godiya a bisa duk abin da na yi, duk kuskuren da na yi, da na je na nuna na yi kuskuren, sai suka yi haƙuri, suka runguma, ba su suma turje cewar ai mu ma lokacin da muka ce kaza biki ji maganan mu ba. Saboda haka mu ma yanzu ba ruwanmu da ke. Ba su yi wannan ba. Da na nuna musu na yi kuskure, sai suka rungume ni.
Na'am.
Na kuma daɗa nuna musu kuskure na, kuskure na, sai suka rungume ni, su ma suka ɗauki hakan a matsayin wata ƙaddara ko jarrabawa. To gaskiya ba abin da zan saka da iyayena, sai dai in saka musu da godiya da Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya sa rakiya ta tsawo ake cewa ko?
Masha Allah.
Sai dai in musu addu'a, Allah kuma ya sa, ina da buri na Allah ya sa in zama watan da babana zai alfahari da ni, mai taimakon da zai alfahari da ni haka babata.
Masha Allah.
Ina da wannan burin kullum, addu'a ta kenan, Allah ka ba babana bai da ƙarfi, Allah ka bani abin da zan taimaki babana da babata.
Masha Allah.
Ina nan da wannan burin.
Masha Allah. To sai waye na biyu kuma?
Na biyu, mutum biyu?
Na'am.
To ai maza ko mata, a ɓangaren maza?
A general aka baki.
Wanda kawai.
General, ko waye, ko maza ko mata, ta iyo ma akwai ɗan ƙaramin yaro da ya taimake ki, ko ma waye, in dai ya taimake ki kin ji a ranki ya taimake ki.
To gaskiya matan babana ma sun taka rawar gani.
Na'am.
Su ma ina godiya, ina miƙa mai godiya a gare su. Afsa sun yi ƙoƙari su kwatanta.
Akan ce kamar mace, musamman waɗanda suka yi aure da yawa, za ki ga ana yawan samun zargi da kuma faɗan wasu maganganu akan kamar matan baba. Ce in babanki ba ta gidan suna duka, zalunci, waye da sauransu. Wani irin kamar shaida za ki ba wa matan babanki, musamman gurin yadda kike ƙoƙarin nuna irin yadda suka kula da ke a lokacin da kike ɗan gagar-gagar haka?
To gaskiya matan babana su ma sun yi iya ƙoƙarinsu domin su ga na hau layi mai kyau.
Na'am.
Sun yi ƙoƙari, amma kawai dai wasu abubuwan na Dole sai kai haƙuri wanda ko da mamanka ne kake tare, dole ba za ka ga abu 100% ba.
Na'am.
Sai kai haƙuri, amma ɓangaren mu'amala suna yin iya bakin gwargwadonsu, ba su ɗan nuna kaman bambanci da yaransu da ni. Za su iya ba in abu ya same ni za su tsaya tsayin daka kaman nasu ne ya samu. Za su mun na taimako ne za su taimake, in shawara ce, in faɗar gaskiya ce, duk za su yi min. In ba su min abu ba to sai dai in ba su da yanda za su yi.
Na gane.
Shi yasa su ma ina da burin Allah ya ɗaga ni na zama wata, ina da burin in taimake su a rayuwata.
Masha Allah.
Kuma su ma ina miƙa godiya a gare su mara iyaka a bisa gudunmawar da suka bani a rayuwata na nuna min hanyar gaskiyar da na gane.
Masha Allah.
Kuma ko yanzu ban zo gurin nan ba sai da izinin dukansu, sai da na nemi izininsu, babata, babana, su kansu sai da na ce na tafi guri kaza.
Masha Allah.
Bana abu sai na yi shawara gaskiya.
Masha Allah.
To su ma ina godiya.
So wane ne na uku a cikin mutanen da suka taimake ki?
Na uku? To gaskiya na uku mutum biyu ne.
Na'am. Na baki dama haɗe su.
A haɗe su?
Mm.
Na uku mutum biyu ne, akwai wata aminiya ta ce, ta mata ban shawara sosai.
Na'am. Wace irin shawara ta baki?
Sunanta Jamila Rabi'u Gaida.
Na'am. Na'am.
Da ita da 'yan uwanta duk sun bani shawara, ta yi ita ma ƙoƙari a kaina sosai. Aminiya ta ce, ita ce ta ɗaya. Ita ma in aka cire waɗanda na bayar, ita ma gaskiya ta bani shawara ta gaskiya, ba ta ɗora ni a hanyar da bai kamata ba. In ta ga zan hau ma sai ta sauke ni, dan har faɗa ma muke. Na ce kakki kaza sai kin yi, to ki je ki ba ruwa na kaza kaza, kuma in nai ba daidai ɗin ba dole itan za ta zo za ta cire ni. To gaskiya ita ma ina mai miƙa godiya da jinjina a gare ni, a gare ta na bisa tsayawa da ta yi tsayin daka a kaina, ita ma take bani shawarwari na gaskiya.
Masha Allah. So kina ganin kamar amintaka ta yi tasiri kenan?
Aminiya ta ce sosai.
Ba ta riƙa baki shawara gurguwa da sauransu ba, ta jajirce a kan.
Ba na gaya ma faɗa ma muke da ita. Faɗa na muke. In na ce zan kaza, ta ɗan ɗara ni shekaru. Amma muna aminci sosai na wasu ganin suna ma ai kaman ba sa'ata ba misali. Ni kuma dai ina ganin duk da ta fi ni shekaru tana bani shawara sosan gaske. Kuma ina in dai na hau bana ganin saɓanin haka. Gaskiya shawara take ban na domin Allah.
Masha Allah. Masha Allah.
Sai zan miƙa godiyata
Na'am.
godiyata ta ƙarshe a gurin waccan aminiyata, wannan kuma ƙawata.
Na'am. To. Na'am.
Amma fa ba haɗa faɗa zan ba, waccan aminiyata ce kuma 'yar uwata ce, ita kuma wannan ƙawata ce.
Na'am.
Sunan mamana, dan maman mama ma nake ce mata, Khadija Muhammad Io. Maman Haidar ƙawata ce ta gaskiya ita ma.
Masha Allah.
Mun yi zaman amana, zaman gaskiya kuma ba wani samun matsala in sha Allah.
Masha Allah. To alhamdulillah, kusan za a iya cewa yanzu duk da na san kafin na rufe ina son miki wata tambaya ne. Na san za a iya samun ra'ayi, kowa yana da ra'ayi nasa. Duk da cewa kin sha wahala kuma kina ganin kamar ba za ki sake ba da dama ba. Yanzu misali a ra'ayinki in Allah ya yi kina son za ki aure a nan gaba, kina da wani kamar wani wanda za a ci irin yanayin irin wannan mijin kike so a gaba, duba da cewa kin zauna da mutum huɗu kin ga halayya da tarbiyya kala kala? Ko a ce ko wani irin kyau ko addini ko wani abu makamancin haka?
Kai! Gaskiya gani nake kaman ma babu, kaman ba zan iya samu ba.
Na'am. Na'am.
Saboda ba wai miji mai kaza, mai kuɗi, mai kwalliya, mai waye ba, a'a. Ina son in samu mijin da zai riƙe ni amana, in riƙe shi amana, ya ban gaskiyarsa in ba shi tawa. Kuma ina son in samu mijin da at least dai ni ma in ji daɗin da mata suke ji. In samu mijin da zai kula da ni, da ni da rayuwata, in kula da shi da rayuwarsa, ba ruwana da miji wai mai mata ɗaya, biyu, uku, a'a. Ko mai kuɗi ko mara kuɗi ko waye. In dai za ka riƙe ni bisa amana, to ni ma ina son in samu wanda ni ma ko yaya zan ɗan samu daɗin da ake ji wanda zan ga kaman a baya ma ba aure ne ba.
Masha Allah.
To irin wannan mijin nake so wanda zai riƙe ni bisa gaskiya.
Ba ki da wani zaɓi na fari, dogo ko gajere ko kaza da sauransu?
Farinka ka nuna soyayya ka in ganta a cikin zuciyata.
Akan samu mata wasu kin san su ce su sun fi son ɗan dogo haka mai ɗan gemu ko haka da sauransu. A wani lokacin kuma za ki ji ma wasu sun ce sun fi son irin mai ɗan saka gilashi haka ko wani abu.
A'a, gilashi a'a. Kawai dai in samu dai wanda dai zai kula dai da ni ɗin.
To, ya Allah, ya Ubangiji, Allah ya sa ta gamu da wanda za ta tabbata. Kun ji abin da ta faɗa. Babban burin ta samu wanda zai nuna mata soyayya. Ina miki addu'a. Allah ya sa ki samu.
To ina godiya, ina godiya.
Kuma in Allah yadda ba za ki koma ga Allah ba sai kin sami irin wannan mijin.
To Allah ya amince, Allah ya amince.
Insha Allah muna miki wannan fatan alkhairi.
Ko da na ji daɗi sosai, ina godiya.
So daga ƙarshe kina da wani message da kike so ki tura wa society? Ko wani kamar magana da za ki ba wa 'yan uwanki mata, musamman akwai masu damuwa irin taki na cewa ki ƙara haƙurƙuntar da su su gane cewa ƙaddara ce da kuma jarrabawa ta Ubangiji.
Mm.
Akwai wanda wallahi yanzu da an sa interview nan za ki ji suna kamar labarin su ne.
Eh. Mm, gaskiya ne.
Su ma sun yi kaza, sun yi kaza, ta yi auren ba daɗi da sauransu. Wani irin ƙwarin gwiwa za ki ba su?
Gaskiya shawarar da zan ba wa 'yan uwana mata, musamman irin waɗanda suke cikin halin irin wanda na shiga.
Na'am.
Musamman wadda ta yi waɗanda suka yi aure ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, wasu sama ma da haka.
Na'am.
To ina mai ba ku shawara ku yi haƙuri, ƙaddara ce ba wanda ya wuce tasa.
Mm. Mm.
Kuma ni a ko da yaushe godewar Allah da nake akan ƙaddara ta zo min ta aure, ta aure ce, wata ba aure ba ce.
Mm.
Za ta ga maza huɗu amma ta yi ba aure ba ne.
Mm.
Misali, kaga wata ƙaddarar ta ai ta fitawa, ni aure ne.
Mm. Kamar yaya ai wannan abin kin yi?
Yauwa, misali kamar wasu matan za ka ga ai ba aure suke ba, su ga wannan mazan su ga wannan.
Mm. Kamar masu yawo kenan haka da sauransu.
Yauwa, kaga su tasu ƙaddara kenan.
Na'am. Mm.
To ke kuma sai ki kalli taki akan aiki aure kika yi.
Na'am.
Ƙaddara ki kenan mai sauƙi ce akan ta wasu.
Mm.
To ki yi haƙuri, ba ke kika ɗora wa kanki ba, Allah ne ya ɗora miki kuma zai kawo miki mafita kamar yadda a ko da yaushe ni ma nake wa kaina addu'a.
Mm.
Duk wasu 'yan uwana mata masu halin da irin halin da na shiga suke ciki, ni ma ina musu addu'a. Allah ka ga halin da muke ciki, wani ma za a ce ka ƙi aure ko kana ta aure. Da an yi za a ce akwai wanda ma ran ɗaurin aure na na ƙarshen nan an kai musu alawa da waye ta ce, suka ce Allah ya maimaita mana.
Addu'a.
Eh, au, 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 alawar bikin wance ce, eh, a to Allah ya maimaita mana, ai mun san ba zama za ta yi ba. To kaga duk da irin wannan shi ma ƙalubalen a ce ai ba zama za ta yi ba.
Mm. Mm.
Masu faɗar cewa za ta zauna ko Allah sanya alkhairi ba su kai masu ba zama za ta yi yawa ba, ko ta ƙi zaman auren sun fi yawa.
Mm.
Sun fi yawa masu ba zama za ta yi ba, sun fi masu Allah sanya alkhairi yawa. To ni shawarar da zan ba wa 'yan uwana mata, ku yi haƙuri, ko in ce mu yi haƙuri tun da hadda ni, ko ni yanzu na fita. Su yi haƙuri.
Eh, a na ce ki ai ku yi haƙuri duka tunda kina ciki.
To mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, ba mu muka ɗora a kanmu ba, Allah subhanahu wa ta'ala ne ya ɗora mana.
Mm.
Ta yiwu wata jarrabawa ya mana domin ya gwada imanin mu ya ga za mu iya ci ko ba za mu ci ba. Mu ya ba mu ma mai sauƙi tun da aure ne, to zai ga za mu iya ci ko ba za mu ci ba.
Mm.
Wani ma jarrabawarsa ba ta aure ba ce, wata ta yawo ce, wata ta wani abin ce daban.
Mm.
Ga abu al'amura nan da yawa suna kasancewa. To tunda mu har ta aure ce ma, ga sai mu gode wa Allah, ba wai dan ranmu yana so muke a ciki ba, sai dan kawai mu ƙaddara ƙaddara ce.
Mm.
Mata mu yi haƙuri, Allah zai kawo mana mafita da sauyin rayuwa in kai haƙuri, in kika yi haƙuri ta hanyar da biki taɓa zata ba, za ki ga Allah ya kawo miki sauƙi ko mafita. Ko kuma mata maza yalla bai ɓangaren maza a ji tsoron Allah.
Gaskiya ne. Na'am. Mm. A ki kalle su ai su za ki kalla ki ba su shawara. Ni ai a'a ki kalle su dai, a'a kalli kyamara dai ki ba maza shawara.
A kai ma ɗin ai zan kalle ka ai.
Ni ai da kika ganin nan, ni a gidana sunana ɗan aljanna.
A to Allah ya ba mu ɗan aljanna mu ma.
Saboda ni wallahi tallahi ina da bambanci da maza.
Ce ni ce mu ma Allah ya ba mu ɗan aljanna.
Saboda ni wallahi tallahi da gaske nake miki, billahi allazi la ilaha illa huwa, ina son matata kuma ina kula da ita.
To Allah ya ba mu mu ma.
Dalili ba don komai ba, Ni iya wannan interview da nake yi kaɗai tana ƙara sani ina ƙara gane cewa rayuwa ka kula da wanda kake tare da shi.
Gaskiya ne.
Kuma wato akwai wani abu na rayuwa da na fuskanta, duk wanda Allah ya haɗa ka da shi da sunan wannan matata ce, wannan mahaifiyata, wannan mahaifina, wannan yayana, wannan ɗan uwana, wannan yayata, wannan ƙanwata. Kin ga waɗannan kalmomin da kike ji? To kowanne yana da nasa matakin da kuma irin haƙƙinsa a kanka da dole ya zama dole sai ka kula da shi. So babu dalilin da zai sa misali kana tare da mace kullum ita ce ɗawainiya a kanka, kula da kai da sauransu, kuma ya zama na cewa kana zalunta ta ko wani abu. Kin gane? Akwai abubuwan da ya kamata a ce irin like da gaske wallahi maza sun yi concentrating a kai da kyau. Irin duniya ce ta canja lokaci ɗaya. Abubuwa suka kace mai ruɗani ya shigo kala kala, ba ga mazan ba, ba ga matan ba. Kin gane? Ku mata akwai matsalolinku wanda ya kamata a ce kun gane Allah ɗaya ne tun yanzu. Duk ku dawo ku sassauta, ku ajiye makaman yaƙi, a canja rayuwar zaman aure. Akwai tana, kin gane, like tana rayuwar tana buƙatar kamar wani reshuffling haka, kamar a cire wa mutane wani tunani a kawo wani tunanin.
Eh.
So amma yaƙi ne babba wanda kusan mu abin da ya fi ɗauke mana hankali a arewacin Najeriya shine faɗan kishi, a kishi, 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 kullum. Kullum kishi, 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 an yi wancan kishi, an yi wa kaza. Kin gane, da irin mutanen da suke shiga abin da bai dame su ba. To wannan shine. Wata rana a cikin shirin nan na mana alƙawari zan kawo mana mutanen da za mu tattauna akan zamantakewar rayuwa. Irin wasu gulmammaki haka.
Na mata.
Eh, za mu ɗauko wani to duka. Za mu ɗauko wasu gulmammaki da ake a gidan aure, irin kamar yanzu akwai wanda suke da matsalar game da kika yi maganar matsalar masu aure aure ko akwai kuma masu matsalar haihuwa.
Akwai.
Irin wanda za ki ga suna shan tsangwama da maganganu da habaice habaice.
Akwai. Akwai.
Sannan akwai masu matsalar talauci.
Akwai.
Irin kamar wanda za ki ga babu.
Babu ce kuma ga
Eh, irin za ki ga a gida irin mazan gidan su 10 ne haka, sai a samu ita mijinta shine yafi kowa talauci.
eh,
In ta shiga cikinsu a riƙa jifanta da maganganu da waye da sauransu.
eh. A dinga tsana wannan ba komai ba kullum babu.
Eh, kullum babu ko ita kullum tambaya ce ko waye.
Ita kullum babu, eh.
So za mu kawo, akwai ran da zan kawo muku irin wannan topic ɗin, zai zama na cewa tattaunawa ce akan irin wannan abu.
Mm.
Shine amma na ji kina so ki ɗan taɓa maza kaɗan, ki kalli kyamara, ni babu ni a ciki, ki magana direct. Eh, in baki dama ki ɗan cashe su misali in akwai wani abu da kike so ki isar.
Eh, 'yan uwana maza, ina mai ba ku shawara don Allah ku ji tsoron Allah. Har da matan su ma daidai mana, amma dai maza kuma ku ji tsoron Allah.
Mm.
Wannan ra'ayi da kuke sawa wasu ba duka ba, na zan auri mace sai mai kaza, sai tana da kaza, sai na kalli me take da shi. Ka gane ai?
Mm.
Tunda ni ma hakan ai ya taka rawar gani.
Mm.
Ka gane? A kaina.
Eh, irin dai masu ɗan kina magana akan masu aure akan ko mace na da kuɗi ko tana da wani sura ko wani abu.
Yauwa. Masu aure yauwa zan aure ki yauwa ko sura ko kuɗi ko waninta.
Mm.
Me take da shi bari in gani.
Mm.
Na ina son wancan amma bari in duba in ga me take da shi. Me waninta yake da shi.
Mm.
Suna da kuɗi ko ba su da shi, ko kuma tana da kyau ko ba ta da kyau, ko kuma tana me dai suke da shi. To don Allah kamar yadda iyayenmu ake ta gaya mana aure ibada.
Mm.
Ku dinga kallon hakan kuma ku daina kallon wasu abubuwa na wai me mace take da shi. In ka kalla aka shiga ka ga ba hakan ba shine ake samun rabuwar auren.
Mm.
Kaman ka gani ɗin hakan aka kalla ƙarshe da aka shiga aka ga ba haka ba shi ya jawo ya dinga rarrabuwar auren misali.
Mm.
To don Allah maza a yi haƙuri. Ka ɗan ebi ɗan daidai kai. Shi fa ya san ba shi, wani fa ya san ba shi da shi ɗin. Amma shi lallai sai ya samu mai shi. Ka san ba ka da shi, yi haƙuri.
Mm.
Yanzu ƙwarya tafi ƙwarya ake yi. Ko su masu kuɗin yanzu wallahi ba sa auren talaka, ba sa yadda su ba 'ya'yansu talaka.
Mm.
Sai 'yan uwansu, 'ya'ya abokin Alhaji wane, ɗan wannan 'yata zan ba ɗan Alhaji wane ɗan waye. To kaga kamar tun da haka ga haka kai ma sai ka yi haƙuri. Ka je ka nemo irin ɗan gidan malam wane, ka je ka nemo wadda za ka kashe 'yar kaza a aurenka. Ai cikin murna.
Mm. Eh, wato ba sai an yi hidima da yawa ba.
A'a ba sai a ce a kama iban a yi waye a yi waye. Duk shi yake kawo wasu matsalolin. Ka san ƙarfin ka bai kai ba, wadda ka ɗauko ba ta kai ba.
Mm. Mm.
Ka gane?
To ana iya cewa kamar matan ne ke da buri, sukan so a ce a nasu event ɗin su ma an yi shagali a unguwa, a ce ai bikin wance.
To ka ɗauko, ka ɗauko wadda
A'a, ai wani lokacin mazan wallahi ba ra'ayinsu ba ne. Ita ma a ba ƙarya ba ne ba.
to kai mata ƙarya.
An zo irin saura sati 2 ko 3, sai matarka sai a dan haɗa plan da ƙawayenta, sai a kira ka a waya. To yaya ake ciki?
Ina za a kama?
Saboda muna son mu ji dama ya tsarin bikin yake, ƙawayen kaza, kaza, kaza.
Ina za a kama,
So irin wannan abubuwan. Kin gane? So gaskiya ni da wannan shagalin bikin da masu ƙaramin ƙarfi suke yi, wallahi gara ki lallaba mijinki ya haɗa miki sola.
Wallahi.
A gama kashe kuɗi a event center, ki je ki riƙa kwana kina
Kina mafici kina
pap, kina dukan sauro. So kin gani irin wannan abubuwan abubuwa ne da mutum zai zo daga bayana da na sani. To masu kallon mu, saboda yanayin lokaci, ina ga za mu tsaya a nan. Insha Allah ran da ta zama amarya zan kawo muku ita, ita da mai gidanta a wannan teburin insha Allah. Muna miki fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya biya miki bukatunki duka na alkhairi.
To amin Nasiru, na gode.
Allah Ubangiji ya ƙarfafa miki kasuwancin da zaki.
Amin ya Allah.
Allah ya sa miki albarka.
Amin ya Allah.
Allah ya sa miki albarka. Kuma wallahi na miki alkawari, in dai kika jajirce, kika kula da kasuwancinki, wallahi tallahi a dalilinmu da mutanen arziki da muke tare da su, wallahi tallahi za ki samu nasara. Kuma za mu taimaka miki a gaba.
Alhamdulillah.
Amma fa sai kin jajirce.
Alhamdulillah. Dama ai da abin da za a yi.
Saboda haka lokaci zuwa lokaci za mu riƙa bibiya mu ji a wani mataki ake. In kin rushe kin cinye kuɗi irin yadda wasu suke yi, walillahi alhamdu.
Gaskiya ne wannan.
Kin yi wa kanki.
Allah ba ma san mu wannan rushe, ai mun rurrushe ɗin, ba ma san yanzu in muka tashi mu rushe, mu za dai mu ta addu'a Allah ya ƙara ɗora mu.
Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, a in wannan ne zuwanka na farko wannan shiri namu mai albarka, a shirin Rayuwa Ta, shiri ne da muke kawo baki kala-kala wanda muke tattauna topic kusan guda huɗu. Akwai wanda za ku ga muna tattaunawa da 'yan kasuwa, suna ba mu labarin yadda suka yi kasuwanci da gwagwarmaya. Akwai labarin da muke kawowa da ya shafi harkar siyasa, irin taimako da wasu abubuwa da kai wa al'umma domin jin kai. Akwai inda muke kawo labarin aure irin wannan da kuka ji kamar nata. Akwai kuma labarin da muke kawowa na wani abin bajinta da mutum yawa al'umma. Sannan kuma mukan kawo a labari na wani santa da muka buɗe wanda ake taimakawa mata da maza, musamman matasa da zaurawa, wanda shi kuma wannan ƙofa abu da take, duk wanda yake so ya shiga cikin wannan aikin alkhairi zai iya min magana ta lamba ta 070 30 70 6346. Ba a kiran waya, ana magana ne ta WhatsApp, sai ka gabatar da kanka. Insha Allah in akwai wani guri da kake so a yi collaboration da kai, muna da wasu abubuwa da yawa na alkhairi da muke so mu taimaki mutane, mu kawo canji a cikin rayuwar al'umma insha Allah. Da haka nake ce muku ku ci gaba da subscribing din a YouTube channel ɗinmu mai suna Tubeless Media Concept. Sannan muna da group da muke adding ɗin mutane a waɗanda suke kallon shirye-shiryenmu na Rayuwa Ta ba san yaushe muke sakawa ba. Za ku yi mana magana shi ma ta group, kawai za ku gabatar da kanku, sunana wane wane ko sunana wance wance, ina so a sani a cikin group ɗin Rayuwata na Tubeless Media Concept. Ta nan muke tura link na in mun sa sabon bidiyo ku rinƙa gani. Za ku iya magana ta wannan lambar shi ma 070 30 70 6346. Da haka nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mu ji da ki sallama da masu kallon mu.
To masu kallo, ina godiya ƙwarai da gaske da wannan saurare na da kuma wannan tasha mai albarka na wannan taimako da ta yi min da kuma tallafa min da jajircewa da ta yi. Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara ɗaukaka ta, Allah ya ƙara haskaka ta. Malam Nasir, ina godiya ƙwarai da gaske.
Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi.